A tsawon shekaru 8 na mulkin shugaba Muhammadu Buhari, al'ummar Najeriya sun ci karo da zarge-zargen cin zarafin ɗan adam da suka haɗa da kama mutane su ɓata ɓat, zubarwa da mata ciki, kisan kai ba ji ba gani, garkuwa da mutane da kuma bijirewa umarnin kotuna daban-daban, a cewar wasu masu fafutuka da kare haƙƙin ɗan adam.
Ba zan mance zubar da jinin kwazariya ba, da jinananku addinin nan za ya kafu ya
Tun a shekarar shugaba Muhammadu Buhari ta farko, a ranar 14 ga watan Disambar 2015, wasu sojojin Najeriya suka yi awon gaba da jagoran mabiya ɗariƙar Shi'a na ƙasar, Sheikh Ibrahim Zakzaki, bayan sun yi masa munanan raunuka da kuma hallaka mabiyansa kusan 300 ko ma sama da haka da aka yi zargin an bizne gawakinsu a manya-manyan ramuka. Bayan shafe kusan shekara guda yana tsare a hannun jami'an tsaro na sirri na DSS Abuja, gwamnatin jihar Kaduna da ta tarayya suka gurfanar da jagoran mabiya Shi'an a gaban babbar kotun jihar Kaduna, inda kuma a ranar 2 ga watan Disamba na 2016 kotu ta umarci a saki El-Zakzaky cikin kwanaki 45, amma gwamnati ta yi biris da wannan kira.
Da jinananku addinin nan za ya kafu ya
A ranar 21 ga watan Yuli na shekara ta 2021 ne gwamnatin bisa raɗin kanta ta saki Zakzaki da mai ɗakinsa, kuma a ƙarshe kotu ta wanke shi bisa dukkanin laifin da ake zarginsa da aikatawa. Amma har yanzu fasfo nasa na tafiye-tafiye yana riƙe a hannun hukumomin Najeriya. A cikin shekarar farkon dai ta mulkin shugaba Muhammadu Buhari, a watan Disamba na 2015, a ranar 17 ga wata, shugaba Buhari ya ba da umarnin a kama tsohon mai baiwa shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shawara kan harkokin tsaro, Kanar Sambo Dasuki, sakamakon zarginsa da laifin karkatar da wasu biliyoyin nerori da aka ware don sayan makamai a yaƙin da ƙasar ta yi da mayaƙan Boko Haram. Sai dai kuma tun a wancan lokacin, Sambo Dasuki ya yi kirarin cewa kamun da aka yi masa ya saba doka, don haka ya buƙaci jami'an DSS su sake shi. Amma duk da haka sai da tsohon babban jami'in na soja, Kanar Sambo Dasuki mai murabus, ya shafe kimanin watanni 14 a gidan yarin Kuje da ke birnin tarayya Abuja, kafin daga ƙarshe gwamnatin ta Buhari ta yanke shawarar kai shi gaban kotu. Duk da dai Dasuki ya fuskanci shari'a ne a gaban kotuna biyu a lokaci guda da suka haɗar da babban kotun tarayya a ƙarƙashin mai shari'a Ahmed Mohammed, sai kuma babbar kotun Abuja gaban mai shari'a Hussein Baba Yusuf. Dukkanin kotunan sun umarci Dasuki ya cika wasu sharuɗan beli, amma duk da ya cika sharuɗan da ake buƙata, haka aka ci gaba da tsare shi har na shekaru 4, har ranar 24 ga watan Disamba na shekara ta 2019, sannan aka saki tsohon jami'in na soji. Batun cin kuɗin makaman dai ya shafi gwamnonin arewacin Najeriya da dama na wancan lokacin, musamman tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, wanda aka yi zargin cewa a gidansa aka yi watandar kuɗin, duk da dai daga baya shi Sanata Ibrahim Shekarau ya amince da rabon kuɗin a gidansa, amma da ya ce a lokacin da aka yi wannan rabo shi yana sama a benen gidansa. Ranar 2 ga watan Agustan 2019 rana ce da iyalan matashi ɗan gwagwarmaya Abubakar Idris da aka fi sani da Dadiyata ba za su taɓa mancewa da ita ba. A lokacin ne wasu mutane da ake kyautata zaton jami'an tsaron farin kaya na DSS ne suka kutsa kai cikin gidan haziƙin matashin mai gwagwarmaya tabbatar da ingantacciyar gwamnati a unguwar Barnawa da ke Kaduna, suka kuma yi awon gaba da shi. A yayin da wani ƙaulin ke cewa 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da shi da misalin ƙarfe 1 na talatainin dare bayan dawowarsa daga wajen harkokinsa na yau da kullum a cikin motarsa ƙira BMW a kan idon matarsa tana ihu tana kururuwa. Jama'a da dama dai sun zargi gwamnatin jihar Kaduna da hannu kan ɓatar da matashi Dadiyata, kasancewar ɓacewar tasa ta zo ne bayan wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook da ke caccakar gwamnatin jihar Kaduna da ma ta ƙasa baki ɗaya. Tun a wancan lokacin, uwar gidansa da ma iyayensa cikin kuka sun ta kiraye-kirayen da ganin an sako shi, amma dai har yanzu da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta kawo ƙarshe babu labarin hakan.
A wata hira da kafar yada labarai ta BBC a kwanakin baya, iyalan Dadiyatan sun nuna fushinsu.
Abubakar ɗa ne mai mutunci, mai tausayinmu.
Za mu ce tun ranar da aka ɗauke shi har kawo yau ba mu da labarin inda yake.
Ba ƙaramin tashin hankali ko rashin natsuwa muke ciki ba, amma bayan da muka iya.
Haka dai talakawa suka riƙa fuskantar take haƙoƙinsu a cikin shekarun mulkin na shugaba Buhari. Tamkar abin ya lafa, kwatsam sai aka shiga dambaro kame matashin jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, jihar Jigawa, wato Aminu Adamu, wanda mai ɗakin shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta ba da umarnin kamo sa. A tsakanin ranakun 25 zuwa 27 ga watan Nuwamba na 2022 ne jami'an tsaro suka kutsa kai jami'ar suka kuma yi awon gaba da matashi Aminu, kuma a wannan karan babu wanda ya san inda aka kai shi. Bayan kwana 2 ne kuma abokan karatunsa suka sanar da iyayensa, nan take kuma ƙanin mahaifinsa Shehu Azare ya sanar da 'yan jarida, ciki har da DW Hausa, abin da ya faru. A wani mataki na kandagarkin faruwa abin da ya faru da Dadiyata akan ɗansa Aminu. Bayan tsananta bincike ne aka gano cewa Hajiya Aisha Buhari ce ta fusata bayan da matashin ya zarge ta da zama ɓuleliya, bayan da ya ce ta shiga fadar mulki ta Bila tana siririya, yana mai cewa kuɗaɗen talakawa ne aka cinye. Waɗannan kalamai sun munana zuciyar Hajiya Aisha da magoya bayanta, wanda babu shakka suka bayar da hujjar zargin matashin da aibanta halittar matar shugaban ƙasa. Amma dai abin da ya fusata 'yan Najeriya a lokacin shine yadda aka yi zargin Aisha Buhari da kanta ta yi yunƙurin ladatar da Aminu a maimakon kotu da ya kamata ta yanke masa hukunci. To bayan shafe sama da makonni 2 'yan Najeriya na cicikar Aisha Buhari kan wannan batu, inda wasu ke ganin Aishar ta yi daidai, yayin da wasu kuma suke ganin wallan hakan. A lokacin dai Hajiya Naja'atu Muhammad, fitacciyar mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, a wata hira da kafar yaɗa labaran DW ta nuna rashin dacewar abin da ya faru.
To ita a matsayinta nawa da za ta umarta a je a ɗauki jirgi da kuɗaɗen al'umma a ɗauko yaro a kawo shi fada shugaban ƙasa? Yaushe fada shugaban ƙasa ta zama sel? A kawo shi a lakaɗa masa duka, a ci masa mutunci, a tozarta shi, a ɗaure shi kamar tubani, a je a sa shi a gadroom. Kin ga kenan a nan ita aka yi wa laifi, ita ce alƙaliya, ita ce mai zartar da hukunci, ita ce mai hukuncin.
Duk da dai bayan wannan cece kucin Aisha Buharin ta kai matashin kotu kafin daga bisani ta yafe masa, 'yan Najeriya da dama ba su ji daɗin yadda matar shugaban ƙasa ta saɓawa tsarin dokoki na neman haƙƙi ba. A yanzu kuma sai jihar Borno, wadda shugaba Muhammadu Buhari ya gada a lokacin da take fama da matsalar Boko Haram, inda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya zargi rundunar sojin Najeriya da zubarwa da mata sama da 10,000 juna biyu a wannan jiha. Akan waɗannan zarge-zarge, ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International da ke a Najeriya ya shaidawa DW Hausa cewa akwai buƙatar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki darasin kaucewa take haƙƙin bil'adama da suka faru a gwamnatin Buhari. Aminu Sanusi da ke kula da sashen binciken ayyukan take haƙƙin bil'adama a ƙungiyar ya yi mana ƙarin haske.
A hukunta waɗanda suke ya kamata a hukunta su, ko ma wane ne ya zamana duk abin da ya faru na take haƙƙin bil'adama gwamnati ta yi hoɓɓasa, an yi bincike, an fito da rahoto, ko kuma in an je kotu, kotu ta ba da hukunci, ya zamana an ƙaddamar da shi yadda za a fitar ma da mutane hakkinsu. To wannan na daga cikin ƙalubalen da mu Amnesty muke magana a kai.
Kafin kammala haɗa wannan rahoto, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin ƙusoshin gwamnatin Buhari, irin su Garba Shehu mai magana da yawun shugaba Buhari, da Bashir Ahmad da ya kularwa shugaban ɓangaren sada zumunta. Amma har kawo lokacin da muka haɗa wannan rahoto, ba mu samu amsar neman martani akan waɗannan zarge-zarge da muka aikewa da Bashir Ahmad ba, yayin da namba waya Garba Shehu ta ƙi shiga.